Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bagidajiya ko ƙwaila, kashi na 20. Ya riƙe ta, Kinanatu tana fusgiya har suka zauna. Ya riƙe ta gama, "Ok, za ki mayar da abin faɗa ko? Ni zan mai da shi faɗa ko kuwa ka mayar? Saboda Allah, ka gaya min na jira za ka zo ka ɗauke ni. Na ji ni ma ne kuskure, shi ke na wuce. Wallahi ba na jin daɗin waɗannan halayen naka na saurin fushi. Ai na daina ko? Kai daina me? Yanzu menene ka yi? Ba zan ƙara ba, shi kenan, yanzu dai kowa ya ga na canza. Wallahi baka canza ba. Mene kuma? Saboda Allah, ta gyara zama. Wani abu da kake wa Umma da bana so shine duk lokacin da ta umarce ka da ka yi wani abu ko na ƴan uwa ko kuma can dai haka, zaka nuna mata ɓacin rai fili. Inna lillahi, yaushe? Ta bashi misalai uku, ta ci gaba da cewa idan bata ji daɗin ka ba, nawa za ta ji dukutu? Ok, yau na yi laifi, sweetheart ko? Ta shamar. Babu, saboda na gaji da yadda kake yi wa Umma, har ga Allah kuma duk wannan saurin fushin ne, komai sai ka hasala. Shikenan, zan gyara, kuma gobe zan bata haƙuri. Haka kike so sai me? Ta yi murmushi. Anti Khadija, ba na son kana yawan gwasale ta, ya kamata kana sakar musu fuska don Allah, sweetheart. Shikenan, zan kiyaye. Am I safe? Ta ce mhm, tana murmushi. Ok, a nuna min. Ya kanne ido ɗaya. Aka yi juyin duniya yi ma Kinanatu scanning a ga me za a haifa, ya ce ba zai yi ba. Ko menene idan ya fito za a gani. Amma shi tuni ya fahimci wani abu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Cikinta na wata 8 suka zana jarabawa ƙarshe, da ƙyar da ƙyar take tafiya, kai ka ce watan haihuwarta ne. Ya girma sosai. Lokacin da ya shiga wata na 9 duk sai ƙafafunta suka kumbura. Nan ta fara exercise, kullum shi yake fita da ita da daddare su je yawo su dawo. Ya gama making mind ɗinsa operation zai mata, amma bai sanar da ita ba saboda kada hankalinta ya tashi. Hajiya kawai ya gaya ma, ita ma ya mata ƙarya, ya auna Kinanatu ba za ta iya haihuwa da kanta ba ne. Yana da shiri da zariya, komai ya kammala, sannan ya same ta ya ce za su je asibiti zai mata scanning. Scanning wata 9 da kutu, ko dai akwai matsala? Yana riƙe da ita za su sako bene, ya ce ba wata matsala, kawai ba na son ko Hajiya ta sani, ba tare da ta san cewar Hajiya sun yi gaba ba. Ofis ɗin shi suka shiga, ta kwanta bisa gado, ta san dai ta hau gado amma bata san abin da ya ƙara faruwa ba. Allurar na bin jikinta, ya faɗa toilet ya ɗauro alwala ya kabar sallah. Su Dr. Suleiman suka shigo aka ja gadon zuwa maternity, Hajiya sai ƙwalla take yi. Daga shi sai Sister Asiya, ya ce kada wanda ya shigo. Kai lalle MD likita ne babba wanda yake aikin kansa, ya ƙara burge Sister Asiya. Yara biyu fiddo duk 'yan mata, babu wacce ta yi kuka, yaran ya ɗago kowace ya sa babban ɗan yatsa ya daki bayanta, sai suka fara tsala kuka. Hajiya ta miƙe, alhamdulillah, ta riƙe Anti Khadija ta sauka. Inna Binta na gefe, ƙanwar Hajiya da yake ta zo tana gari, ta fara rawa saboda irin matan nan ne wayayyu masu ranka faɗi. Ya kalli Sista Asiya, ki goge su kawai. Ya kimtsa Kinanatu, cire masu ɗin ya koma bisa goshinta ya sakar mata kiss, kin biya ni darling. Sista Asiya ta kama dariya ta ce dokta, dokta duk ba su kama da kai wallahi, Kinanatu ne zur kuma identical twins. Ya kyalgyale da dariya, za su koma ne, kada ki damu. Ya buɗe ƙofa, Dr. Suleiman ya faɗo da sauri yana faɗin congratulations MD. Ya miƙa mashi hannu, ta yi murmushi, an gyara ɗakin? Yes, normal. Ok, aka canza mata gado ya turo ta. Ya kalli Hajiya yana dariya, za ta tashi nan da minti 30 zuwa wani awa, insha Allah za a fito miki da kishiyoyinki biyu suka wuce. Hajiya ta buɗe baki ta kasa magana sai dariya. Duk likitocin da ke asibitin ba wanda MD bai burge ba da sauran ma'aikata. Hakika yau ya nuna aikinsa, ya kuma huce ma kansa takaici, bai yadda wani ya taɓa mashi mata ba saboda babban aikin da ya mata ba kowa ake mawa ba saboda tsada. Da watsu ruwa ya fito, Hajiya na rungume da yara sai dariya take yi. Ya tsaya yana murmushi, Umma, wai da Kinanatu suke kama? Ta harare shi, to rasa kunya. Ya zaro ido, rasa kunya Umma? Oke, duk ƙoƙarin da nai rashin kunya ce da aka taimaki yar taki? Duk aka kama dariya, ta ce maza ka je ka taho mata da innata, idan ta farka ta ganta za ta ji daɗi. Cikin daren na Umma, ba za a yi haƙurin safiya ba? Yanzu yanzu kuwa ya wuce. Har sun rufe gida ya ƙwanƙwasa, baba ya tashi firgigit, duk suka farka suna raba ido. Wane ne nan? Cikin ƙarfin hali ya ce Mahmud ne. Ya ce Mahmud, yana tunani. Jin an yi shiru ya ce Mahmud ne mijin Kinanatu dukutu. To to to, ya buɗe da sauri. Kinanatun tana lafiya kuwa? Lafiya lau, ta haihu ne, zan tafi da ina asibiti. Da gudu mai mata iso zauren, dama duk kunnuwansu yana nan suna saurare. Ina ta kwaso hijabi ta fito da sauri, takalmi gaman gambiza. Mu je ɗan nan.
Ya Kinanatu, lafiya da take ko? Eh, ya ce a takaici. Baba ya fito, ni ma bari na biyo ku a mashin. A'a baba, idan zaka je ka shigo sai a dawo da kai. Kam, ni kaɗai za a bari? Wallahi sai na bi ku. Mama ta yi ciki da gudu ta ɗauko mayafi ta karfo ƙofar gida. Salama ta ce, me aka samu? Ya yi murmushi, ‘yan mata. Ta zabar, kai masha Allah. Suna isa suka yi gaba dan ɗoki, amma dole sai da suka jira shi ya jagorance su zuwa ɗakin. Hajiya ta washe baki, ganin Salama ta isa da gudu, kai masha Allah yar budurwa. Ga ɗayar Inna Binta ta miƙo mata, suka zabura, tagwaye. Mai mata fasa ihu tana tsalle. Salama kuwa ta fara taka rawa, suka ci gaba da ita da Anti Binta tana taya ta tunda ita ta sha ta. Duk miskilancin da kuta sai da ya dariya. Inna ruwa! Duk ɗakin ya tsit, jin kamar an yi magana. Ta buɗe ido a hankali tare da cewa, inna ruwa! Duk suka nufi gadon, amma shine kan gaba. Ya riƙe hannunta, ruwa zaki sha? Ko ya fara, sannu Kinana, sannu. Salama ta ce, ai sai dai ruwan zafi ko? Inna Binta ta ji karab, ai tiyata ne kuma ba a shan ruwa. Ya miƙe bai ce komai ba, ya ɗauko roba swan mara sanyi ya ɗauko kanta yana bata. Hajiya ta ce, ana shan ruwa ne? Ya yi murmushi, komai za ta iya sha ko ta ci marar nauyi. Ikon Allah, Salama ta faɗa. Ganin ta buɗe ido har ta gane kowa, ya sa shi tarbo yaran, ya kanga mata, kin ga biyu ne. Ta yi murmushi ta kau da kai. Inna ta yi dariya suka juya zuwa waje, ganin kunya ta hana ta kallon yaran. Inna Binta ta ce, ke ki ji ɗiya da kunya don Allah tab, inda Kinana ta ce kiya ƙara gani ai tana da kawaici, Inna ta faɗa. Ƙwarai kuwa, ai Kinana ta cika ɗiya, Allah ya shirya mata yaranta ya sa musu albarka. Amin ya rabbi, cewar Hajiya. Wai ba sa kama da ni duk ke ce? Ta yi murmushi, ya kai hannu, bari mu ga za su kama nono. Ta buge mishi hannu, ya dariya, ke wallahi haka ake, ki jira mu gani ko kuma su inna su basu. Ta turo baki, ni ba haihuwar ba, wannan abin nan tsana. Ya ƙyale da dariya, ba yadda nona? Ai dole ne yarinya, ki ma shirya. Ya ƙara kai hannu, ya ɗofa na bakin bebin agun. Sai kawai ta kama, ya kalle ta, you see, this is the knowledge ɗin da jariri ke zuwa da abinsa, wato sucking. Wa ya kasu inna? Ya yi murmushi, hada ma baba, ganin su Hajiya ne bai shigo ba, ni na ɗauko su. Amma ina son inna ta zauna ana har ki gama wanka. Mami ba za ta ji daɗi ba ita kaɗai gida. A gara na koma can. Ina? Wallahi ba za ki koma gida ba. Sai ita ma Maimun ta dawo nan, amma babu inda za ki je. Ya miƙe, zan mai da Hajiya gida, sai da safe zan da, sai a bar miki su inna ko? Ta yi murmushi, eh. Ya shafa kanta, sannu fa, thank you so much, kin gama biya na my baby. Ta yi dariya, ga dai babies nan sun zo yanzu. Wato daman ka shirya farka ni ko? Eh dariya, ba gashi an wuce wurin ba. Haihuwa na da wahala fa. Ta yi murmushi, ta sani tunda ta ga yadda mata ke ihu labour room. Ya mayar da yaran cikin gadajen su ya fito. Umma, mu je na mayar da ku gida. Baba, ka shiga ka gansu. Ya kalli Salame. Ina za ku zauna a nan don ba za ta koma gida ba. Da safe mai mata je ta ɗebo muku kayan ku don daga nan gida za mu wuce zuwa jibi. Amma ka yi tunani mai kyau, Hajiya ta faɗa. Salama ta washe baki ganin wannan matsayi da aka bata, ta ce ba komai. Baba ya fito suka tafi, tuni Kinanatu ta fara komawa barcinta. Kwanan su 3 ya mayar da su gida, nan fa aka fara tururuwa barka. Saboda ya hana kowa zuwa asibiti, dangin Hajiya da na babansa suka fara tururuwa. Baba da kanshi ya je ƙauye faɗin haihuwa. MD ya haɗa abokansa suka fara haɗa fati ciwarsa wanda ba yi ba ga biki za a yanzu. Hidima yake ba ƙaƙƙautawa. Sauran kwana 2 suna, 'yan ƙauye suka yi so aka ba su boys quarters, nan suka yada zango. Kullum da kalar daɗin da za su ci fa, Kinanatu ta zama tamkar wata sarauniya. MD ya mata laife ita da yaranta. Yana Salama da mai ɗinkuna na gani na faɗa. Ganin matsayin Salama a gidan yasa 'yan ƙauye fara yada mata magana. Amma ina, ba ta so take ba. Ya faɗa ma Hajiya shirye-shiryen da yake na fati, ta ji daɗi sosai. Ya shaida mata yaran sun ci sunanta da na Salami. Wato Rabi'atu da Salamatu. Su kaɗai za su ɓoye sunan shi da Kinanatu, amma ya ba kowa ya faɗa kada sunan ya ɓace. Hakan ya yi ma Hajiya daɗin da bata taɓa tsammani ba. Salama ko kuka ta kama yi, nan ma 'yan ƙauye suka ƙara harzuƙa. Har kunyar shiga gidan suke saboda duk sun raina kansu. Kai, rayuwa kenan. Kullum shi yake duba wurin ya shafa wani mai, shikenan sai magungunan da take sha da allurai. Kula da take samu ya sa wurin ya kyau fiye da tsammaninsa. Jegon ya yi mata kyau, ta ƙara ‘yar ƙiba, ta yi fari, yaranta gwanin sha'awa, su Rahama kullum nan suke wuni, kai Kinanatu na ganin gata. Ana gobe suna, duk nan suka kwana ana shirin zuwa fati da daddare. Gidan ya ɗau harami, ta rasa inda za ta saka abin duniya da mutane ke kawo mata, atamfofi, kuɗaɗe, kayan jariri, wasu kekunan zama na yara, hook chest. MD kansa ya yi mamaki, Wani ɗaki ne ta cika shi bam da kaya, dangi masu tsoron MD duk sun saki jiki. Ganin yadda yake walwala da fara'a yana kuma haba-haba da jama'a. Ɗakin cike ya shigo, idonsa na rufe, ya riƙo ta, "Zo ki je." Don aka bi su da ido. ‘Yan ƙauye sai zara ido suke ana yaƙe. Su Rahama sai tsiya suke, yana dai ta musu murmushi. Suna shiga ɗakin ya kai bakinsa ga nata yana faɗin, "Ki nufin mutanen nan wallahi sun ishe ni." Yayi mai isarsa ya kalle ta, "Ki faɗa musu daga wurin Fati kowace ta gida." Ai ba sai ta zaro idanuwanta. "Dan Allah karfa mu asiri, a gama komai lafiya. Insha Allah jibi kowace za ta koma gidanta." Ya ce naji, ya fito kuɗi aljihohin 500 500 sabbi da ‘yan dubu dubu sabbi dal. "Ki sa a jaka ki min liƙi dan yau ƙara'i zan yi." Ta ƙyalƙyale da dariya, "Rawa za ka yi?" Yi hanyar fita yana faɗin, "Za ki gane ma idonki ne." Ta fito, kowa ya shirya har an fara tafiya an kama motoci. Sai da duk aka fita ya shigo ya ɗauki Hassana, ta ɗauki Usaina, suka fito sun yi kyau ƙarshe. Wuri ya ɗauki harama, su gwaggwana can baya kujerar ƙarshe. Suna da na sanin me ya kasu saboda kallon da ake musu, sun zama kamar almajirai. Duk irin kayan da Kinanatu ta basu amma sun fita daban. Tunda aka fara ba su gane komai ba saboda ba Hausa ake ba. Su ne ba su da daidai ba sai da Aliyu nata mawaƙi ya fara rera waƙar jego da ya yi musu. An waƙe 'yan biyu, Sarauda ne suka fara buɗe fili da rawa, ita da Fatima Hayatu, sannan su Rabi'a Yusuf mai tama suka fito suna fara takawa. Nan Hajiya da su Anta Maryam Aliyu da Anta Aisha suka taso suna musu barin kuɗi. Ganin haka yasa su Dr. Kankara tasowa suka ɓalla bandir, suna gama aka ce gawayen Kinanatu su taso, mai mace kan gaba. Su Unix na biye da su Rahama, nan ma abokan MD suka masa cas suna zuba kuɗi. Lokacin da aka umarci angon jego da amarya jego su taso, ‘'yan liƙe su Inna Salama sun iso da sauran mutane. Wuri fa ya rikice, aka fara ihu ganin MD na juyi. Kinanatu ta yi tsaye tana dariya sai zuba mishi kuɗi take, shi ma yana ta watsa mata. Aliyu nata yana ta ganin kuɗaɗen da ke zuba, waƙa ta ƙara zaƙi. Duk wanda ke wurin ka gani fuskar sa washe, ga abinci kala-kala, kowane tebul sai abin da ka zaɓa. Lallai wani kaya sai ya male, kuma wanda ya gaba ya gaba, haka zalika zakaran da Allah ya nufa da cara. Kinanatu ta zama abin kwatanci. Anta Asiya dai tainan tainan mai masaukin baƙi kenan. Ita ma ta ciras ta kyau tana ta washe baki tana murna. To an kwashe wajen awa 5 ana shagali kafin aka tashi. Kowa an bashi manyan ledoji biyu na takawa cike da kayan suna. Saboda gajiya ko da suka koma gida, Kinanatu ta yi wanka ta sha magungunan ta sai barci. Washe gari mutane suka fara harama har da 'yan ƙauye. Gwaggo Asabe ba kunya ta samu Kinanatu ko ita ta tsaya wurinta ta ce, "A'a, Inna Salame ma ta isa." Da wannan baƙin cikin suka bar garin. Suna yana bada baya MD ya koma gidansu Salame aka bige musu aka tayar da gini na zamani. Ba tare da sun sani ba saboda MD lallai ya tilasta baba ya dawo nan wurin su Musa mai gadi, wai gidan ba zai ji daɗi ba saboda inna bata nan. Gini ya ɗau harama dai hada gate, cikin sati 2 zuwa na uku aka kammala ya shiga sanya furnitures. Lokacin su Kinanatu an warware an warke sosai, kai ka ce bata haihu ba. Saboda a ƙa'idar aikin da ya mata kwana 10 ne zuwa sati 2 ake yin sumul. Yara sun fara kumari suna samun kulawa sosai. Maima ta zama 'yar gida, idan ka ganta da 'yar gata kai ka ce sun shekara tare. Usman ɗin Maima ma ya zama ɗan gida don har ciki yake shigowa fa. Kwanan su 2 da gama wanka aka fara hidimar bikin Maimu. Ranar kuma inna suka koma, nan fa suka ruɗe suka rikice suna koke-koken daɗi. Salama bata koma ƙauye ba, nan ta yi bikinta, da kuti ya ɗauke komai na kayan ɗaki. Aka kai ta Karkasara suna da nisa da Kinanatu. An sha hidima, Anta Asiya ma ta yi ƙoƙari sosai, an gama biki da kwana 4 suka tafi London. An gayyace shi wani conference na doctors wanda suka tafi da Inna Salami saboda tunda ta koma da kuti ya hana ta siyar da abinci. Tunda suka je haɗa su da wani bature saboda can yayi karatunsa ya san mutane da yawa. Tun daga sakandare har ya gama karatun likita shi nan yake. Ya ce duk inda ya san ana zuwa ya ringa kai su Kinanatun da Inna da sun ga gari sun yi sayayya. Kullum ya tafi da safiya sai dare yake dawowa. Shefa ɗin da ya presenting irin tambayoyin da aka mishi ya amsa ne, gashi makarantar da ya yi sun aiko mishi da takardar yabo. Yasa ana gama taron aka ce za a jarabawa mutum uku da ya ci za su dawo ƙasar da yake permanent. Suna gama jarabawa da kwana 2 suka dawo. Idan ka ga 'yan biyu kai ka ce sun yi wata 6. Yara sai girma suke ƙarawa. Masha Allah. Ba su bi kwana 4 da dawowa ba, ya ce ta shirya za su je ƙauye da yau yawon 40 ɗin da bata yi ba. Nan ta fara murna. Da kuta ikon Allah. Komai sai ya Kinanatu surprise. Ashe tun bayan da komai ya kwaranye ya je ƙauye ya sai fili daga bayan gidan hakimi ya danƙara ɗan ƙaramin flat house very quiet mai ɗakuna uku da falo ɗaya.
Kowane ɗaki da toilet, sai kitchen, store da wurin wasan yara. An cika shi da kayan wasan zamani kuwa. Harabar gidan za a iya ajiye motoci uku zuwa huɗu. Masu gadi biyu ne, sai Inna Bintu, ƙanwar Inna Salame da ke zuwa kullum tana share gidan tana gogiya. Kowanne kuma albashinsa daban. Mamaki ya kama ta ganin ya ce su ɗebo kaya, da ita da 'yar gata da Suwaiba mai aiki, sai Ummi da Yahanas masu raina 'yan biyu. Mota biyu suka taho da ita, tasu ita da MD, sai 'yar gata na gaba ita da Zubairu direba, sai ɗayar GLK ɗinsa Ummi ke ciki, an ciko ta da kaya. Malam Hamisu direban Hajiya na tuƙawa. Lokacin da aka fara ginin ba a sati bai shigo ba, ya laƙanci garin, ya gama sanin tarihin Kinanatu ciki da bai, don ba ƙaramin bincike ba. Da irin yadda dangi suka guje ta suka kware mata baya saboda mahaifanta sun mutu ba su bar mata komai ba sai shanu biyu, gida da kuma gona wanda duk aka haɗa aka rabe cikin gadon baba aka ba 'ya'yansa. Tafi suke suna labari, gabanta sai faɗuwa yake, tana zulmin yadda za ta iya kwanaki gidansu ga 'ya'ya, kada ma su guggu su yi mata wani mugun abu saboda ta ga take-taken su, musamman a duk lokacin da suka je wata hidima sai an mata kunshin tsaraba, su kuma dage akan lalle fa ta ci. Suna barin gurin za ta sanya a kaɗa shi bola ta fita batunsu. Da tsoronta dai kara mata wani abin. Ganin sun yanki hanyar gidan hakimi sai ta yi murmushi ta kalle shi. Yau ma hakimi ya ba mu masauki ranka ya daɗe. Yana ta wasa da kumatun yan biyu ya ɗago yana murmushi ya ce a'a, gidanki za mu sauka. Akwai abin da za mu yi garin ne, shi yasa na ce mu taho da shirin domin aƙalla za mu yi sati 1 zuwa 2. Sati 2 gida na fa ce? Ta yi shiru ganin sun tunkari gidan. Ta saki baki, irin tsarin gidajen London ne. Tunda suka shigo garin 'yan aiki ihu suna bin motocin da gudu. Nan da nan gari ya ɗauka ga Kinanatu ta zo. Da gudu Malam Isu mai rake ya buɗe gate suka shiga, ƙwalla suka taru idonta ta kalle shi. I hate surprise. Ya galgale da dariya. Da gudu suka taho tare da rusuna. Hajiya sanar da zuwa, Alhaji barka da isuwa. Yauwa Malam Isu, ina Inna Bintun? Ta kalle shi da sauri. Yaushe ya ma Inna Bintu wani sani da har zai yi cigiyar ta? Ya washe baki jawur, duk goro tana ciki ai. Ai tana ciki, yanzu na ga ta zagaya baya tana shanya yan tsummokaranta da take goge-goge. Ta saki baki sosai, da na yar gata sun shige ciki. Su Malam Zubairu na ta shiga da kaya. Ta kasa daurewa sai kawai ta wuce tana kwalla. A bakin ƙofa suka kicibis, ta yi saurin rusuna, sannan da zuwa Hajiya. Yo, wai yaushe suka kai ta maka? Ta yi ƙarfin halin washe haƙora ta ce yau wa inna, ta wuce. Ya shigo, yaran can fa sun cika ƙofar gida fa da hayaniya, ba za ki leƙa su ganki ba? Fitsari nake ji, ka nunan toilet. Ya murmushi gashi can, ya kalli yar gata, ku kai kayan ku wancan ɗakin, ke Ummi zo ki shigo mana da jakunkuna. Ya bi bayan Kinanatu ta shige toilet tare da fashiya da kuka, sai da ta yi mai isar ta sannan ta fito ya kalle ta, kukan mene wai? Wallah suka zubo mata, wallahi sai in rasa bakin da zan maka godiya ne idan ka tafka wani abun, kullum cikin hidima kake, ni da ahalina gashi ni ba ni da abin rama maka. Ta fashe da kuka. Ya riƙo ta, don Allah ki daina kuka. Kina cewa haka ai kin gama biya na Kinanatu. Hakika ke ce mace ta gari da kowane namiji yake addu'ar ya samu. Ke ce uwa ta gari da kowane yara ke alfahari idan sun samu. Yadda kike ma umma da dukkan dangina, yadda kike kaskantar da kai, ki bani haƙuri a duk lokacin da na ce kin min ba daidai ba. Da yadda kike shiga damuwa idan kin ganni ba na sukuni, nakan zauna ne tunanin menene ni ma dace na miki dan ki ji irin daɗin da nake ji a zuciyata. Nan ne mahaifarki, ko ana so ko ba a so, nan ne tushenki. Ina so yaranki su tashi da sanin cibiyar mahaifiyarsu ba ta mahaifinsu kaɗai ba. Ta gangame shi tana kuka, na gode, na gode, wallahi na rasa irin godiyar da zan maka. Sai da suka kintsa sannan ya ce a buɗe gate. Yara suka buraro ciki har da 'ya'yan Shamsiya. Kinanatu ta fito da jakunkunan chocolate, kawai ta hango Shamsiya ta rakuɓe, ya ga ya ga sai ƙuda da yake binta tana yaƙi, la Shamsiya wai kin shigo? Don Allah wuto daga ciki. Ta kama hannunta sai da ta ga raba musu duk suka fice sannan ta dawo kan Shamsiya da yaranta. Ta shiga ta samu ledoji ta cika mata da ayaba, kankana, kayan furuti da dai abubuwan haɗa dai sabulun wanka da na wanki da suka zo da su kwalaye-kwalaye na rabo. Niƙi-niƙi da kaya suka tafi ita da yara. Nan fa mutanen gari suka yi ta ɓararowa sun kasa haƙuri ita ta zo. Duk wanda ya zo ko wacce ta zo da abin da za ta bata. Su gwagwa sarakan san abin duniya su da mazajensu da suka aura haka suka taho rakace rakace da su. MD ko tun da ya fita bai dawo ba, ta yi ta mamakin to ina ya tafi haka. Tsarabar gidan hakimi da su Malam Liman daban take. Kwanan su biyu garin bata samu ta fita ba saboda yawan masu zuwa kullum gida cike. Shamsiya kullum nan suke wuni da yaranta da su Sagir yan uwanta. Yara duk sun lalace, kai rayuwa kenan. Duk ya hana a buɗe gidan duk ranar suka wuni su kaɗai don su samu relief ne. Miskilancinsa kuma sai ya motsa. Washe gari ya ce ta shirya su je gidan hakimi ta gaido shi.
Ciki ta fara shiga, su Ummi na saɓe da 'yan biyu. Ta bar su a nan ta zagaya fada. Cike wurin yake, ba ta yi mamaki ba ƙwarai saboda ta san kullum yana tare da 'yan fada, amma cikowar yau ta ba ta mamaki. MD na zaune bisa wani kushin. Ya ce, "Ƙara sunan," ya nuna mata kusa da shi. Hakimi sai washe baki yake, ita ma tana dariya. Kanta ƙasa suka gaisa, ya mata barka da addu'o'i, ana ta amsa da amin, kowa idonsa a kanta. Tana shirin miƙewa Hakimi ya kalle ta, "Kenan to. Kin san wancan?" Ta ɗago kai da sauri tana bin hannunsa da kallo zuwa inda ya nuna mata. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin za mu dawo da yardar Allah mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Muna matuƙar godiya masu sauraro da jinjina da yabawa da addu'o'inku gare mu. Allah Ubangiji ya bar ƙauna na Vilansi Lawab ta kuce har kullum. Bisalam.